Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san baƙin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, tana bi shi da ice.
Kan kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da ki sani na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Fansar ƙauna, fansar ƙauna. Fansar ƙauna, fansar ƙauna.
Maryama Queen. Ina son ki Maryama. Ina matuƙar son ki ƙwarai da gaske. Maryama, irin son da nake miki ban taɓa yi ma wata ƴa mace irin shi ba. Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Ba na son ka. Soyayyar wani ta riga ta mun bake-bake a cikin zuciyata. Don haka kwana ansa soyayyanka ba ta da guri a cikin zuciyata. Ka yi haƙuri.
Wanda kike so ba zai taɓa iya baki farin cikin da ni zan baki ba. Ba zai iya taɓa samar miki abubuwan da ni zan iya samar miki ba. Kin ga Maryama, ni zan baki kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe. Maryama, zan gina miki gidaje tafka-tafka masu kyau. In baki motoci na hawa irin wanda kike so na zamani. Motoci na alfarma. In zagaya da ke ƙasashen duniya, ki ga duniya, Maryama.
Dakata mana. Kana tunanin wannan shine soyayya? Wannan ba soyayya ba ne. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa. Don haka kayi kuskure. Kuɗinka, dukiyanka, arzikinka ba za su taɓa sayen soyayyata ba. Duk soyayyata ba ta sayarwa ba ce. A tunaninka kuɗi su ne za su samar min da jin daɗin soyayyata? Kayi kuskure. Wannan ba shi ba ne. Ka so mutum ya soka shine soyayya.
Ka haba Maryama. Bari ki ji, a duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Dakata malam. Barazananka da buɗe idonka wallahi ba za su taɓa tsorata ni ba. Don haka ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma ba zan taɓa son ka ba. Ni Maryam.
Maryama. Junior! Junior, kama ni zuciyata. Junior, baka san wani fuska ya fi gaban mari ba, Junior.
Boss! Duk wanda ya ce ma kule, za mu ce mai cas. Ba za mu juri ganin wannan yarinyar tana ci ma fuska a gabanmu ba, mu ƙyale ta.
Junior, wanda dai ka daɗe kana hidima a gare ni. Wannan aikin da ka aikata hukuncinsa kisa ne. To amma duk da haka, dole ne wannan abin da ka aikata, dole zan bar maka wani tabo domin ya zamto izina ga 'yan baya. Kai ma kuma idan ka gani za ka tuna da abin da ka aikata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki da yar uwa, ya kike?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, sanninki.
Dan Allah Kamal nake nema, a nan kike? Da Allah yana ciki?
Ni sunana Aisha, ƙanwar Kamal ce. Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya ƙalau. Na san baki san na ba. Amma in dai kina garin nan kina jin ana Audu Tauri, kin san shi. Shine babana.
Gaskiya ne. Duk garin nan ba wanda bai san Alhaji Audu Tauri ba.
Na san wannan. To a gaskiya dai yar uwa, ba zan ɓoye miki abin da yake tafi da ni ba. Ni dai tunda kika ce min ke ƙanwarsa ce, na san wannan tafiyan tawa akwai sa'a a cikinta. A gaskiya ba wani abu yake tafi da ni ba. Na kasance mai ƙaunar Kamal.
Ina son shi. Ba ni da wata damuwa da tafi in ganni gani tare da Kamal. Idan ina bacci tunanin shi, ina cin abinci tunanin shi. Ke ba zan iya lissafa miki irin abubuwan da son Kamal yake sani ba.
Maryam kika ce kuwa? Soyayya kamar ba soyayya siyarwa bace ba. Kuma bari in faɗa miki. Yau saura kwana 5 a ɗaura wa Kamal aure. Kuma ni ba ƙanwarsa bace. Ni ce.
Kada ka bari mace ta rusa maka ginin da ka shekarar shekaru wajen gina shi. Kada ka bari mace ta ɓata maka investment ɗinka da ka sha wahala wajen kafa shi. Ba irin macen da baka nema ba a duniyar nan. Ka nemi matan Larabawa, ka nemi na Indiyawa, ka nemi matan ƙasan Turai. Ya za ka tsaya boss, macen Najeriya tana maka wulaƙanci?
Makamashi, wannan ita ce tambayar da na kasa baiwa kaina amsa tuntuni.
Kada ka manta fa sunanka bala'i ne, sunanka masifa ne. Mazaje idan sun ji sunanka zuciyoyinsu girgiza take yi. Akan macen Najeriya ta saka kayi laushi, me ya kuda ballanta na romansa. Haba boss.
Makamashi, baka san menene soyayya ba naka. Soyayya ita ce ke narkar da dutse duk taurin shi ya zamto kamar ruwa. Soyayya ita ke sa zuciyar masoyi yayi laushi, yayi sanyi. Ban san da haka ba sai da na faɗa cikin ta tsundum. Na tabbata kuma ba zan taɓa iya fita ba har abada.
Boss kenan. Ai in dai haka ne, ba za ka taɓa morar soyayyar nan taka ba. Har sai ka ga bayan wanda ya zame maka shamaki da zuciyar Maryam.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Da rarrafe jariri yake tasowa, da guda-guda mai miliyan yayi tarawa.
Kin ga hoton ne yayi kyau. Sai muka ɗauka a wajen bikin nan.
Amma dai gaskiya shirin nan ya kyau.
Yayi kyau. Gashi yanzu nan ma za mu tafi wani baki ke kaɗai.
Wallahi a'a.
Wannan hoton ma
To, masoya, ka san an gayyace mu biki kuma wallahi lokacin ya kuratu.
Ah, yanzu dai kuna so ku tas. Ni ban so a raba da ita ne wallahi.
A'a to, sun ba mu kuɗin su kuma mun cinye. Ka ce ba dole ka rabu da ta kai haƙuri ba.
To shikenan na ji za ku tafi. Amma abu ɗaya nake so. Dan Allah ku riƙe min shi amana kuma alƙawari za ku dawo min da shi in time.
To.
Masoya, ba komai.
Bari mu je ko?
Anya ba tare za mu tafi ba?
A yi haƙuri ki ɗan jira mu a studio mu je shaf shaf za mu dawo ba za mu daɗe.
To shikenan.
Ki min alƙawari za ki kula min da kanki.
Na ma alƙawari zan kula da kaina. Kai kuma sai ka toshe idanuwanka saboda ba na son in ga kayi leƙe-leƙe mana irin na yamma.
Ba zan kula kowa.
Take care. Bye bye.
Sai ki haƙuri kin san rawar sai mu ba mu da ka ba ne.
Masoyan asali.
Kai nake so Kamala sardidin yaro.
Kamal zo masoyina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Su waye ku? Wa kuke nema?
Ina Kamal?
Kamal? Ba zan taɓa gaya muku inda Kamal yake ba. Har sai kun gaya min cewa ba za ku cutar da Kamal ba.
Ke, kin ga kaman akwai alamar wasa a idanuwanmu? To in baki gaya mana ba wallahi za mu wular da ke.
Wallahi ko da za ku kashe ni sai dai ku kashe ni. Ba za ka yi ba da kamar nake ba.
Bari ba shegiya ba ne da ubanta, ubanta kuwa shine rashin hankali. Na lura kina da taurin kai irin na mutanen farko. To zan nuna miki rashin hankali irin na mutanen yanzu.
Na shiga uku.
Tunda haka kika zaɓan ma rayuwanki, a bari ki gani.
Don Allah.
Aisha! Aisha!
Ba za ka faɗa mana gaskiya ba ko?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Budurwa ta ce har mun kusa mai aure ma wallahi ba ni na kashe ta ba.
Da alama har yanzu baka nuna ba, shi yasa kake wannan bayanin. Mutumin banza kawai. Ku ci gaba da dukansa. Baka nuna ba shi yasa.
Waye kashe ta? Wallahi ba ni na kashe ta ba mai gida. Idan za ku tambaye ni su dubu abin da zan gaya muku kenan. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Ba ni na kashe ta ba.
Shut up! To in ba kai ka kashe ta ba waye kashe ta?
Wallahi mai gida ba ni na kashe ta, budurwa ta ce. Budurwa ta ce aure za mu yi mai gida, wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi ba ni na kashe ta ba mai gida. In da na san wanda ya kashe ta zan gaya muku. Ba ni na kashe ta ba.
Kai! Ka kalle mu da kyau. Mu ba abokan wasan ka ba ne. Hukuma ba abun wasa ba ne. Na fahimci kana so ka raina mana hankali ko? Ka gaya mana gaskiya. In ko ba za ka gaya mana ba, na ga alaman cewa ba ka yi laushi ba. Sergeant, ina ganin ya kamata ku sake lallasa shi.
Yes, sir.
Sannan ya gaya mana gaskiya. A ci gaba da gashi.
Mai gida wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba oga. Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Ka rufe mutane baki.
Oga ba ni na kashe ta ba. Wallahi tallahi ba ta ce ba.
Mutumin banza kawai.
Mai gida saura kwana 3 ɗaurin auren mu wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi ba ni ba ne oga.
Mu za ka gaya wa ɗaurin aure a nan?
Wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba oga.
Daura mai mani.
Wallahi mama ba ni na kashe ta ba. Ba zan kashe Aisha ba wallahi. Ba ni na kashe ta ba wallahi.
Ni dai abin da zan hore ka da shi, ka dage da addu'a. Na san ba za ka aikata haka ba, saboda ni na san irin tarbiyyar da na baka.
To tun da kin san haka mama, me yasa ba za ki gaya musu su rabu da ni ba? Ina shan wahala wallahi. Za su kashe ni.
Na faɗa, na faɗa, sun ƙi saurare na. Ka san ba za su taɓa yadda da shaidar uwa a kan ɗanta ba. Da sun yadda. Kai dai abin da zan hore ka da shi a nan shine ka dage da addu'a da tawakkali. Ka roƙi Allah ya fitar da kai a cikin wannan ƙunci da muke ciki.
Na gode mama.
Ni ma ina maka addu'a ba dare ba rana.
Na gode mama. Amma ina shan wahala wallahi. Kullum sai sun dake ni. Sun kasa yarda cewa ba ni na kashe Aisha ba. Wallahi ina shan wahala.
Ka yi haƙuri, komai zai wuce. Kuma Allah ya tona asirin waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin.
Mama, lokaci ya riga yayi da za mu mai da yaronki cikin sel.
Allah ka shiru munafiki. Irin ku ne za ku aikata abu ku ce ba ku ka aikata ba. Kaga idan shi fuskan tausayi. Tashi mu tafi. Tashi.
Ni ban san me Aisha ta yi musu ba. Allah sarki baiwar Allah.
Aisha ba ruwanta. Mun yi rashin Aisha.
Ni abin nan yana matuƙar bani mamaki. Kamal ya zama abin tausayi. Kai, kana rayuwarka wasu suna can gefe suna sa maka ido, suna so su a dole dole sai sun ga bayanka.
Allah, Allah ina roƙonka. Allah ya tona asirin wanda suka kasa Aisha.
Kamal, bayan bincike da muka gama gudanarwa mun tabbatar da cewa kai ba mai laifi ba ne. Kawai dai ka taka sawun ɓarawo ne. A dalilin haka, za mu sake ka amma a matsayin beli. Sannan kuma za mu baka sharuɗoɗi kamar guda uku waɗanda muke buƙatar ka kiyaye su. Na farko, muna buƙatar duk inda za ka je ka sanarwa da jami'an 'yan sanda ko kuma hukumar 'yan sanda cewa ga inda za ka je da wani lokaci, ina ne da kuma lokacin da za ka dawo. Sannan na biyu kuma, muna so ka sanar mana duk irin mutane ko kuma wani abu da kaga ya faru a tattare da kai wanda baka fahimce shi ba, ko kuma wasu mutane da suka zo kusa da kai waɗanda baka fahimce su ba, muna buƙatar ka gaggautawa sanarwa hukumar 'yan sanda. Sannan kuma abu na uku shine, kamar yadda muka sake ka yanzu, muna fata cewa duk lokacin da hukumar 'yan sanda ta buƙace ka, za ka ba da haɗin kai ka zo a lokacin da ake buƙatar ka. Idan kai haka, to ka kiyaye waɗannan dokoki. Idan ka kiyaye waɗannan dokoki guda uku da muka baka, muna ganin cewa ta dalilin haka ne za mu iya gano waɗanda suka kashe budurwarka Aisha. Muna fata za ka ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Abu na gaba shine Kamal. Bisa la'akari da yanayin bincike da muka yi na cewa baka da laifi, muna mai baka haƙuri da wannan yanayi da muka saka a ciki. Yanayin aikinmu ya gaji haka. Ta haka ne kaɗai mukan iya bambance mugu da kuma nagari. Don haka muna neman afuwarka, ka yi haƙuri ka yafe mana.
A komai ya wuce insha Allah. Komai ya wuce.
To a yanzu Kamal za ka iya tafiya.
Na gode.
Sajar sai a ba shi duk kayayyakin da ya zo da su ko?
Ok, sir. An gama komai yana kanka.
Sergeant, ina son ka bi shi duk abin da yake, duk inda ya je da kuma duk irin mutanen da yi mu'amala da su, ka riƙa reporting mun directly. Kuma kullum nake so ka riƙa kawo mun report a kansa, saboda ina kyautata san cewa tun da ba shi ya kisan ba, waɗanda suka aikata abin suna nan kusa suna bibiyansa. Ta dalilin haka za mu iya gane bakin zaren.
Thank you, sir.
Maryam, me ya faru kike kuka?
Baba, muna gaya maka ba shi da amfani. Dan na san ba za ka share min hawaye na ba.
Maryam, farin cikin ki shine farin ciki na. Ba zan so a ce kullum ganki a cikin wannan yanayin ba. Ki faɗa min, mecece damuwarki? In Allah ya yarda zan share miki hawaye.
Baba, ba ni da wani farin ciki da ya fi Kamal. Rashin amincewa da baka yi da Kamal ba.
Shi ne ya sa ni duk wannan halin da kake gani na a cikin shi.
Haka ne. Maryam, ba na so nake auri Kamal ba. Kamal talaka ne. Bai da inda zai ajiye ki in ya aure ki. Bai da ƙarfin da zai ci da ke ya tufatar da ke. Ballantana abin more rayuwa wadda kika saba da shi a gidan nan. Ta ina zai same su?
Na san ka fi ni sanin rayuwa baba, amma waɗannan abubuwan da ka faɗa duk ba su ba ne jin daɗin rayuwa. Jin daɗin rayuwa shine ka samu wanda kake so, ka zauna cikin kwanciyar hankali. To duk wani abin da mutum yake hange, wannan neman ƙarin jin daɗi ne daga baya ne babu.
Ni Audu Tauri na amince ki auri Kamal. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko. Dama ni abin da ya sa na nace Nura Taiga ya zo ya aure ki. Zuwa ya yi min barazana. Idan ba na bashi ya aure ki ba, zai karya ni in zama talaka. Saboda kamfanonin da nake amfani da shi, shi yake da kaso mafi tsoka a ciki, kashi 80. Wannan shine dalilin abin da ya sa na amince na ce sai shi yake aure. Amma yanzu tun da na riga na gane alfarmar da zan roƙa guda ɗaya a wajenki, duk ran da kuka haɗu da Nura Taiga, ki roƙe shi ya baki ke tarayya da wadda kike so. Tunda ina son ki na tabbata zai amince. Kinga kin samu sauƙi daga wajensa, ni ma na samu sauƙi.
Baba na gode, Allah ya saka maka da alkhairi baba.
Maryam, babu komai. Ina son mahaifiyarki, haka na zo na rasa ta. Yanzu kuma ba na son ni in zo rasa ki. Da na rasa ki gwara duk abin da na mallaka ya ƙare a bar minki.
Allah maka girma baba, na gode.
Shikenan, tashi ki je.
Audu Tauri. Ya ina muka kwana ne maganan matata Maryama?
Wannan magana babu ita, na canza shawara.
Audu Tauri, kai wa ya gaya maka ana magana da Tiger kuma a canza magana? Ai ƙarya ne wallahi. Kana da zaɓi biyu har yanzu. It's either ka amince in auri Maryama in mai da kai mai arziki a cikin masu arziki, ko ka hana ni Maryama in mai da kai tantagaryen matsiyaci a cikin talakawa.
Kai Nura Taiga. Kunun kanwa ya daina ba wa koko tsoro. Duk abin da zai faru in dai akan yata ne, babu wani barazana da zaka min wannan zan ji tsoro.
Audu Tauri, ni ne kake kira haka?
Eh, kai nake kira din.
To babu damuwa. Kana da damar da za ka faɗi duk abin da za ka faɗa a wannan lokacin. Amma fa ina so ka sani, duk abin da ya biyo baya kada ka yi kuka da kowa, kawai ka kuka da kanka. I'm a tiger. If you mistakenly mess up with me, consider yourself a dead body.
Ya aka yi lafiya?
Dama a gurinka na zo, ina son mu yi magana. Mu shiga daga ciki ko?
A kar ki damu, yi maganin ma'anan kawai, ba sai mun shiga ciki ba.
To, a taƙaice dai a farko ina mai maka jajen rashin Aisha. Na san yadda kake ji a cikin zuciyarka. Rabuwa da masoyi ba daɗi. Amma ka san mutuwa ya zama dole. Babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Ka yi haƙuri. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ka. Ina son in maye maka gurbin Aisha. Na san yadda zafin so yake. Tunda rai ya yi halinsa, kaga ai ba ka zauna haka ba.
Wani irin magana ce wannan? Kin san shakuwar da muka yi da Aisha kuwa? Da har zaki zo min da zancen soyayya wai zaki maye gurbinta? Ta yaya?
Zan baka kulawa Zan baka soyayya da farin ciki a rayuwarka. Ina mai tabbatar maka ba za ka taɓa yin da ka sani ba a rayuwarka.
Bari ki jin gaya miki. San da Aisha ta yi min, ba na tunanin akwai wata ƴa mace da za ta iya min irin shi.
Haba ka dube ni, me na rasa? Wace ce Aisha? Me aka yi Aisha?
Sunan Aisha ya fita daga bakinki. Bari in ƙara gaya miki idan da baki ji ba, babu wata macen da zan ƙara so fiye da Aisha a cikin raina. Saboda haka ki tafi ki bani waje.
To amma ya za ka yi min haka? Ko albarkacin son da na nuna maka ai sai ka tausaya min. Wallahi ina son ga wani, ko da ka kashe ni ina son ga wani, wallahi ina son ga wani.
Abokina, mu kanmu wannan abin da ya faru ya taɓa mana zuciya, kuma mun tausaya maka sosai. Ka tuna fa gatan da za ka yi wa Aisha shine bai wuce ka yi ta mata addu'a ba. Shiga baƙin ciki da damuwa ba shi ba ne zai sa ka samu waraka akan abin da yake damunka ba, ko kuma ya dawo da Aisha ba. Ka zo mu koma bakin aikinmu, I think is the best way for us to succeed. Sabida zama cikin kaɗaici ba abu ba ne mai kyau.
Thinking ka bar ni kawai. A yanzu rayuwata ba ta da wata amfani ko kaɗan. Tunda babu Aisha. Fita studio ba yi da wani rana da zai min yanzu. Ko da na je magani zan dinga yi kamar za ta zo yadda ta saba. Alhalin ba haka zan gani ba. To ga gwanda in zama na a gida kawai ina ga kaman ya fi min sauƙi. Wannan shi ne kawai abin da ya kamata.
Ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce mutum ya zaɓi zaman kaɗaici. Ba ƙaramin kuskure kake so ka tafka a rayuwarka ba. Ka ji shawarar da abokinka ya baka. Ka yawaita addu'a kana istighfari. Allah zai kawo maka ɗauki.
Shikenan, na gode. Allah ya saka da alheri.
Kamal baba, tashi mu je Alhaji. Ga guys nan suna ta chilling a wajen muna nan, tashi mu shiga.
Ni nakan rasa kowace irin mutane ne Allah ya haɗa ni da ku. An tura ku ku je ku kaso yaron nan Kamal. Kun je kun kaso wata 'yar raka da ba mu san wace ce ita ba ma. Ina dalili?
Boss, gardama ta yi mana. Muka tambaye ta ina yake. Ta ce mana ko da aka kashe ta ba za ta nuna shi ba. Mu kuma kawai sai muka kundume ta.
To banda kai Makamashi, dan ta faɗa haka shine za ku aika ta. Wannan ba daidai ba ne Makamashi ko kaɗan.
Asirinku ya tono. Dama ku kuke neman ɗaukar ran Kamal? Sannan ku kuka kashe Aisha? Dama na zo in shaida maka ne, ka fitar kana, ka fita rayuwata. Mahaifina ma babu ruwan shi daga yau ya ce babu hannun shi a ciki. Idan baka fita daga rayuwata ba, na yi maka alkawarin cewa zan maka abin da har ka bar duniya ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Sannan kuma maganan kisa, na ji. Kun kisa ko? Ok, kun yi kisa. To ku sa a ranku, kowa sai ya ji, kowa sai ya sani.
Soyayya. Maryama, kai soyayya, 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 soyayya.
Boss, baka ce komai ba.
Makamashi, me kake so in ce?
Ranka ya daɗe, baka tunanin irin barazanan da ta yi mana za ta iya watsawa garinmu ƙasa ba.
Maryama, Maryama kin yi kuskure ai.
Ta yaya za a yi ki ce kin saurari irin waɗannan maganganun da muka tattauna kuma ki tunanin wai za ki tafi haka a banza a wofi? Ai ba za ki tafi ba Maryama. Dole zan riƙe ki a nan a gurina. Ba abin da za a miki. Kuma ba inda za ki je har sai lokacin da kika amince da ƙudirina, kika amince da buƙatata. Ko Maryama? Maryama, ku yi ciki da ita.
Boss, bai kamata mu bar yarinyar nan ba a raye. Ya kamata mu ga bayanta kafin ta ga bayanmu. Kada ka manta, manya-manyan masu kuɗi da masu mulki da suka shahara a faɗin duniya, mata ne sanadiyan karyewan alkadarinsu.
Ah, Makamashi, kada ka damu. Ni ne fa manyan ƙwari ma manya-manyan gumaka sun buga da ni sun bar ni wallahi. Balantana Maryam mace ce fa, ƴar ƙarama da ita, babu abin da zai faru, kawai ka yi fuska.
Barin yarinyar nan a raye ba ƙaramar babbar kasada ba ne a gare mu. Ya kamata mu kashe ta, kar tarihi ya maimaita kansa.
Makamashi, ni fa ban san da na sani a rayuwata ba, babu shi a cikin tsarina ko kaɗan.
Boss kenan.
Yaya?
Malam, ka taimaka don Allah ka rage mun hanya ka kai ni.
Me ya faru?
Labarin da tsohon kai kawai ka taimaka mu bar gurin nan don Allah ka ɗauke ni ɗauke ni.
To shiga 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 mu je shiga shiga.
Ya nuna mana lallai dole mu nemi tsari daga sharrin wannan mutumin. Don in ba haka ba zai yi ƙoƙari har sai ya ga bayanmu.
Tunanin kuwa kun gudu kenan. To wallahi a tafin hannuna kuke gaba ɗayan ku. Maryama, na bi ki ta lallami, na bi ki ta salama, na nuna miki love iri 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 daban-daban. Ina tunanin I will win your heart. You snap your papa. Ina tunanin I will win your heart on a very good day. Na lura kawai aikin banza nake yi. Babu ranar da za ki amince da soyayya ta kenan ko Maryama. Kai kake hure mata kunne. To gaba ɗayanku dole in kashe ku yanzun nan. Babu wanda zai sake motsawa a nan gurin. Kashe ku kawai in huta saboda barin ku ku rayu asara ne.
Ka yi haƙuri don Allah.
Ke ta kanki zan fara. Saboda ka gani yadda zan kashe ta a idonka. Ni na rasa, kai ma ka rasa, kuma dole ka baƙunci lahira, dole in ƙara muku gudu zuwa lahira gaba ɗayan ku.
Ka yi haƙuri.
Arniya ƙarya kike. You know I'm a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Dakata Kamal! Kada ka ɗauki doka a hannunka. Ka bar mana shi, hukuma za ta yanke mishi hukuncin da ya dace da laifin shi.
Wata doka ce wanda dokan tana kallon shi ya kashe mun budurwa ta sani a cikin masifa.
A'a Kamal, ka yi haƙuri.
Ibrahim, Kamal, ya na ganka a nan? Ah, ai tun lokacin da na kawo maka Maryam, bayan ina fita, sai na ga wasu mutane da ban gane musu ba. Sun shiga na ga sun kamo ku sun fito da ku. Ni kuma sai na yi hanzari na kira 'yan sanda. Shine suka zo, ai ni na kira 'yan sanda suka zo ai.
Allah sarki.
Yanzu da na ga sun kama sun fita da su shine na ce bari in shigo sai mu samu fita.
Allah sarki. Na gode dan uwa.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa sosai.
To alhamdulillah, na gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna min aurenku. Babu abin da zan ce wa Allah sai dai in gode masa. Sannan na fahimci arziki daga Allah yake. Kuma farin ciki bai ta'allaka da dukiya ko iko ba. Farin ciki yana daga yadda da aminta da juna. Ina muku fatan Allah ya baku zaman lafiya. Ko kuma da baku yi ba, ina fatan Allah ya baku wadda suke ƙaunar ku. Duk da baku faɗa mini sunan ku.
Ni dai sunana Abdulmalik, amma da yake a harkar waƙe-waƙen an fi sani na da Tinkin Mai Gashi.
To Allah ya albarka, kai fa?
Ni sunana Muhammad Nasir. To a fagen sana'a mu shine ake kira na da Horo ɗan mama.
To Allah ya albarka. Yanzu abin da ya rage akwai dama abin da maman Maryam ta bar mu, ta bari ta ce in ba da shi a ranar aurenta. Bari in je in ɗauko muku shi. Ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Muhammad Nasir, salamu alaikum. An ka sha ƙanshi.
Hajji Kamal.
A shiga daga ciki.
Allah kenan.
Auren ƙauna yau an ɗaura. Kamar Baba Ango Maryam Amarya.
Amarya. Da kai waƙar nan sai na tuna lokacin da muka je shopping. Ta ce tana son shi amma gaba ɗaya kunya ta hana ta. Ta kalle shi gaba ɗaya kai ikon Allah, ikon Allah.
Kaga kai ma sai kai ƙoƙari a daura naka da Batul ko?
Kai ka ce kana da wata batun don kai ma.
Kai suna soyayya sosai.
Ah, to Allah ya sanya alkhairi.
Maryam ai To Maryam, in mahaifin naku ya fito ya ba su saƙonni su same ni a waje.
Saboda an yi maganan batu.
Ko saman a waje, a ba komai.
Ya da magana alkhairi kuma sai abin nan.
Ko ai naku ya haɗa ku.
To.
Mutumina.
Allah ba da haƙuri.
Kai da tunani sanda ka fara.
Shine dabara sirrin na bara, waƙa basira ciki ta tara.
Na ga rawa za a yi kyama ko waƙar ce.
Tunda gwani ya hore ma, wa zai ƙwace ma?
Na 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 na.
In buri haka yake sanya rabo ba samu ba, ni ma kan layi nake banki na so mai yi min ba. Harshe tambihi yake wanda ya gane zai karɓa, an ce jagora nake mai akaban har zan karɓa.
Shi so cuta ne yanzu na ɗau littafi, ko da bauta ne yi shi cikin lissafi. Komai zan furta kar da kai min haufi, sai ƙonan hanta in baka amsa min ba.
Kyan tafiya an ce waige, ni waƙa ce riga. Gunki na so in kai bege, an ce ban burga. Bani gaban kai dan hangen wai zan ja zoga. Haka yake. To. Ni ba gudun ki ne ba, kula da ni. Na fi sanda na hazo a yi da ni. Ginshikin ki sun ce rabu da ni. Sun ga rayuwata tafi da ni. Kada rawa da waƙa a yi da ni. Ba kiran ki yasa na gudu ba.
Zo ka karɓe na amsa kirana, mai ya dame ni kai na fi ƙauna. Za a cuce ni in na tsuguna. Mai yasa za a canza nufina? Kai kaɗai za ka ɗauke dafina. Kai rawa da waƙa haka ne na ji na ce zan karɓa. Nema halali kar kai shakka wannan haramun zai kurɓa. Na ji dubu na san sai waƙar sun yi ko ba a san karɓa. Wannan rawa zai ba ta kyau gara a ce bai miƙe ba. Ɗan mazari ta so in bi ka. Kai na birina ba na shakka ban ma sako ba.
Ina masoya na ku fito,
Ku fito, ku fito,
a so da ƙauna za mu mato.
ku fito, ku fito,
Da ku nake kwana na fito,
ku fito, ku fito.
ku tafa hannu zan yi amo. Mai haƙuri sunan shi damo, da haka na tasa na zamo. Da na yi ai ba za ku ƙi ba.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a waran yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Mai rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.